An Ibn Mas'ud Uqbah bin Amri al-Ansari al-Badri radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace: inna mimma adraka an-nasi min kalamin nubuwati al-ula, yana daga cikin abin da mutane suka riska daga zantuttukan mutanen farko, idza lam tastahi, idan baka jin kunya ko idan baka jin kunya, faf'al ma shi'ita. A wata ruwaya kuma yace fasna ma shi'ita, ka aikata abin da kake so. Saboda rashin kunya ne zaka ga wai mace ta zo tana bayyana tsaraicinta a gaban kyamara, bayan ta gama ɗauka ta gani ita kaɗai, sannan ta ɗora wa duniya mutane su yi ta kalla. Wannan shine babban tashin hankalin da yanzu muke fama da shi, musamman a TikTok. Mace ce zaka ganta, zaka ga kawai ta zo ta ɗauki bidiyo. Mace ce zaka ganta ta ɗauki bidiyo na kanta na tsaraici, kaga gashin kanta a waje, duk inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tsaraici ne a jikinta, duk ta bayyana su. Ta sa tsokakkun kaya, ta sa matsatsin kaya sun matse ta, ko ta sa kayan da suke bayyana duk wani abu da yake cikin jikinta, ta sa kaya sharara. To amma abin tashin hankalin kuma babu wanda ya isa ya ce mata kattai ta ƙi, ta ƙi. To babban tashin hankalin a nan shine duk wani abu da kike aikatawa ko duk wani abu da kake aikatawa a TikTok, Facebook, IG da rayuwarka gabaki ɗaya, duk wani abu da kake aikatawa, duk ƙanƙantarsa, duk girmansa, Allah subhanahu wata'ala ya ce yana nan a rubuce. Yana nan a rubuce. Duk abin da kake aikatawa mai kyau da mara kyau, duk girmansa, duk ƙanƙantar shi, yana nan a rubuce. Akwai rana tana nan tana zuwa wacce kairan yara sharran yara za ta yi aiki. To wannan ranar ita ce duk wanda zai zo ya ce ma ka daina aikata laifi, ka daina aikata zunubi, wannan rana yake ma gudu. Duk wanda zai zo ya ce ma wane bai kamata kana yin kaza ba, to wannan rana yake ma gudu. Ranar Allah subhanahu wata'ala zai ce iqra kitabak, ka karanta littafin aikinka da kanka, da kanka za ka karanta, kai wa kanka jojin, da kanka za ka karanta. A wannan ranar ne waɗanda suka aikata fajirci, waɗanda suka aikata abin da bai dace ba, za su dinga cewa mali hadal kitab. Duk wanda kike ganin yana zuwa yana cewa abin da kuke ba daidai bane ba, wallahi wacce rana yake muku gudu, kuma dole sai ta zo. Kuma babban tashin hankalin, babu wanda ya san ranar da zai rasu.